Saboda sun kawo matsalolin da suke hana abubuwa da yawa na alkhairi gabawa. Waya alheri ne mai yawa, amma sharri gamamme ya lulluɓe. Dama Laraba sun ce alkhairul kamil ma qabalahu sharru shamil. To haka ina ganin matasa su yi hattara da waya, wanda kuma ya ga shi ba zai iya komawa yin amfani da ƙananan wayoyi ba saboda kar abokansa su rena shi, kar menene menene da sauransu da irin tunanin mutanen zamani, to shikenan, idan dare ya zuwa lokaci kaza ya kashe wayar kawai. Da an yi sallar isha'i ƙarfe 9 to ya kashe wayarsa, ya zama carbinsa shine abokinsa, ba wayar shi ba. Kuma samari da suke buɗe group group da sunan ɗariƙa da sunan faila, don Allah ku sani abin da yake gabanmu shine a gabanmu. Amma za ka ga group da sunan Shehu Tijjani, group da sunan Shehu Ibrahim, amma sai ka ga abubuwan da ake turawa a ciki abin da kwata-kwata bai shafi Tijjani ba. Abubuwa da za su amfanar da mutane, Shehu Tijjani ya faɗe su. Abubuwan da za su amfanar da mutane, Shehu Ibrahim Kaula ya faɗe su. Ai in an buɗe group da sunayensu, to a dinga tura saƙonsu, ba wani abu da zai kawo damuwa ko ɓacin rai ba. Malamai su zama suna da group, shi malami komai ana iya tura mai saboda ya san me ake ciki. Amma muridi wanda yake neman Allah, wanda yake so ya ga manzo Allah, a cika kwakwalwar shi da zuciya da hayaniyan izala, hayaniyan wane ne, hayaniyan, to ta ina zai yanke wannan hijaba? Abin da ake so ya manta da kanshi ma. In aka ce mai ga wannan in kana salatul fati ma sai ta mamaki, wai har yanzu ma ba a fahimci salatul fati ba shi. Ko ba wai magana wai a samu wai ji wani audio ko ji wani wai ya zagi salatul fati. A mu ba ruwan mu da wannan. Mu a cikin yan ɗariƙan ma muna so mu fi kowa sanin salatul fati. Ba wai magana wai masu inkarin ta ko masu zagin ta ko mu ba mu san su ba. Mu muna so ne mu shiga cikin asararan salatul fati da ma'abulika, mu ƙare a ciki. To da kan an buɗe group a dinga tura alkhairi, kar a dinga tura sharri. Kuma a sani akwai magana da ta dace a waya, akwai magana da ba ta dace a waya. Ba kowane zance a dinga yin shi. Akwai maganar da yana buƙatar mutum da mutum su zauna su yi, ba maganar waya ba. Abubuwa muhimmai da ya shafi ɗariƙa kar a ce za a dinga watsa su a cikin wayoyi da sauransu. Allah ya ba mu sa'a. Kuma ku haɗa kanku, ku so juna, ku girmama shehannai, ku girmama iyayenku, ku girmama dukkan musulmi baki. Kar ku rarraba wa Shehu Tijjani zawiyoyi. Kar ku rarraba wa Shehu Tijjani zawiyoyi. Ku girmama shehannai dukkansu. Duk inda Batijjani yake, ka je ka ziyarce shi, ka je ka girmama shi, ka je ka so shi. Duk inda ka san za ka amfana, ka tafi, ka je ka amfana. Kar ka taƙaita ƙoƙarin ka wuri guda. Duk inda ka san za ka amfana, ka tafi ka je ka amfana. Allah ya tsaya muku. Allah ya biya bukatun ku na ciki da na waje. Shugabannin ƙasarmu, Allah ya taimake su. Allah ya saka adalci a cikin zuciyarsu. Allah ya ba su mataimaka da mashawarta na gari. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu yawaita muguwar addu'a gare su. Idan mutum ya zalunce ka, ka mai muguwar addu'a, in ya sake dawowa, idan karya ka yi, to in ya dawo sumar da kai zai. Idan ko sumar da kai yayi, ka mai muguwar addu'a, ya sake dawowa kashe ka zai. Shi yasa annabi bai taɓa yin muguwar addu'a ba. Kullum cewa yake Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. Ka gani sai ya zama ƴaƴansu duk sun bi shi. Amma da annabi ya yi muguwar addu'a, to da yaƙi za a yi ta yi kawai. Saboda duk lalacewa za su yi. In ko suka lalace, to shikenan yaƙi za a yi ta yi. Amma da annabi ya ta addu'o'i masu kyau, duk wanda ya mutu sai ɗansa sai ya zama mutumin kirki. Shikenan sai ƙasa ta zauna lafiya. To yanzu idan muka matsa cewa an zalunce mu, an yi kaza, Allah ya tsine mu wani, Allah ya Lalata wani Allah shikenan. Idan ba bai mutu ba kuma yana nan da rai kuma addu'an nan ta karɓu, shikenan an shiga uku. Sai kaga zaluncin gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe. Kullum zalunci sai ta ƙaruwa saboda addu'o'i miyagu sun yawa a kansu. Saboda haka Allah ya gyara, Allah ya saka adalci a zuciyarsu, ko kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.